Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tumun Dare, kashi na 57. Wuraren ƙarfe 11 sai ga Momin Katsina da Ummin Kano sun diro gidan tare da 'ya'yansu. Can bayan azahar autar Dadda Maimuna ta iso daga Hadeja bayan tashinta daga morning duty ɗinta. Sosai gida ya cika kamar ana aure. Dadda da kanta take ba su labarin yadda komai ya kasance, wani wurin kam har da ƙari take. Sun matuƙar tausaya wa Hamra irin rayuwar da ta yi cikin rashin sani. Da a ce sun san tana raye, ai da babu abin da zai sa ta rayu da miyagun mutane masu son zuciya haka. Sai dai abun ya musu sauƙi da suka ji cewa Ammi da ɗanta suna gab da gamawa da mutanen nan. A lokacin da Dadda ta labarta musu auren Hamra da Malam kuwa, babu wanda bai koka ba cikinsu. Tabbas labarin ya taɓa zuciyarsu fiye da zato, kasancewar ba su taɓa jin makamancin hakan ba. Amma a yanzu suna fatan Hamra ta yi rayuwar farin ciki da walwala, don ba kowa zai iya jure tarin ƙalubale da damuwar da ta jura ba. Kwana ɗaya suka ƙara, daga nan suka fara shirye-shiryen tafiya, amma Dadda ta ce bata san zancen ba, ai nan ɗin ma gida ne. Sai da Dr. Umar ya lallaɓa ta da faɗin akwai sauran hujjojin da za su koma su samar, in ba haka ba, ba za a hukunta mutumin da ya cutar da iyalinta ba. Da haka ya ci nasarar shawo kanta ta amince, amma ta buƙaci a bar mata ɗiyar Habu ta zauna tare da ita. Duk da Dr. Umar bai so hakan ba, amma hakan kaɗai ne maslaha, sai ya ba wa Ammi haƙuri tare da roƙonta da ta bar Hamra. Ammi ta nuna ba komai, wanda hakan ya ƙara mata kima a idon Dadda. A lokacin da ya Mubin ya ji cewa ba tare za su wuce da Hamra ba, sai ya ji babu daɗi. Wani sashi na zuciyarsa na jin in ya bar ta a nan ita kaɗai, tabbas za a iya samun matsala. Abun da yake ta gudu zai iya faruwa. Gara kawai shi ma ya zauna a nan ɗin, ko ba komai zai san tayi da masu farmaki. Ammi da ta gane dalilin ƙin tafiyarsa, sai ta ƙi amincewa ta ce da shi tare za su tafi. Ta yi hakan ne kuma ba don komai ba, sai don tana so ya bayyana abun da ke ransa kafin lokaci ya ƙure masa. Ba yadda ya iya, hakan ya bi su Ammi suka tafi ba don ransa ya so ba. Amma sai da ya tabbatar ya kashe wa Hamra warning kan kada ta kuskura ta sake da maza duk da cewa ‘'yan uwanta ne. Ita ma murmusawa kawai ta yi tana fatan abun da zuciyarta ke raya mata game da yayan nata ya tabbata. Daga haka ta musu sallama suka wuce. Ita da Ra'isa kuwa har da ɗan kukansu. A cikin zaman gidansu mahaifinta da ta yi ta fahimci ba ƙaramin so ake wa mahaifinta ba. Don kuwa wannan soyayyar da suke masa babu shakka ita ce ta shafe ta, ita ma ta samu nata kason. Da yammacin ranar da su Ammi suka tafi, ya Ja'far ya buƙaci Dadda da ta bar Hamra su fita tare da su Ramla ta gagari, ba don taso ba haka ta amince tunda Jafaru ne ya buƙaci hakan. Ai kuwa sosai Hamra ta shirya cikin abayar da ta amshe ta, sai ta ƙara fitowa ainihinta na Balarabiya. Sun ɗan zaga kuwa kamar yadda ya faɗa, sun kuma sha hotuna kamar me, duk da cewa ita Hamra wasu hotunan ma bata san an yi su ba. Magariba lilis suka dawo gida. Kwanaki 3 Hamra ta yi, wanda cikinsu ta yi sabo da danginta, bata fuskanci tsangwama ko tsana wurin kowa ba, hatta matan yayun mahaifinta ma sun nuna mata so. Sabo ne ya shiga tsakaninta da ya Ja'afar, wanda duk hakan yana yi ne don ya samar da kusanci tsakaninsu. Tabbas ya tabbatar wa kansa cewa son Hamra yake, ko da ya gano cewa Hamra ba matar ya Mubin ba ce, tsam ya gano cewa dole shi ma son ta yake. Kuma magana ta gaskiya shi ma ba zai iya bar masa ita ba. Dama ai an ce mace allurar cikin ruwa, mai rabo kan ɗauka, don haka kowa tasa tafi shi. Ranar Lahadi da yamma su Hamra suka wuce Bauchi, kasancewar za a fara zaman wannan shari'a ne ranar Litinin. Su Dadda, Alhaji Ismail da Alhaji Salihu Dokto ma, da kuma wasu daga cikin samari da 'yan matan family suka sauka a Bauchi. Tangot gidan babba ne, an samar wa kowa wurin da zai zauna ɗin. Su Hajjaju ma duka sun zo, haka nan kowa ya hallara. Kowa yana addu'ar Allah ya sa a samu nasara a wannan shari'ar da za a yi, wacce ta malam ita za a saurara gobe, next week kuma ta Baffa. Ranar Litinin, tun da garin Allah ya waye Hamra ke jin zuciyarta wani iri, amma in ta tuna cewa Allah na tare da su, sai ta yi hamdala ta ci gaba da ambatonsa, tana ƙara roƙonsa kan ya ba su sa'a. Da wuri kowannensu ya shirya, bayan kowa ya shirya motocinsu suka fice daga gidan Ammi zuwa High Court Bauchi of Justice da ke Bauchi. High Court of Justice, Bauchi, Bauchi State. Cike kotun take maƙil da jama'a, kasancewar yau ranar Litinin ce, akwai ƙararraki kusan guda uku da za a saurara a yau ɗin.
Ɗaya daga cikin kuma akwai kisan kai ne da wasu matasa suka yi na wani ɓarawo da ya yi sata a unguwarsu. Sai kuma ƙarar Malam Yusha'u da za a saurara matsayin ta biyu, sai ta ukun da ba za a ce komai a kai ba. Yadda mutane ke kai kawo da sanyin safiya cikin kotun zai tabbatar maka da cewa ƙarar ta shafi wani babban mutum mai babbar haula. Misalin ƙarfe 9 na safe, dan ƙarerriyar mota da motocin 'yan sanda suka saka a tsakiya ta kunno kai, hakan ya sa kowa ya fara shiga ciki ganin alƙali ya iso. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya shiga ya samu wuri ya zauna, wasu kuma suka tsaya a can baya saboda wurin zaman da ya yi ƙaranci. Lauya ɗaya ne zaune a wurinsa, sai kuma sauran ma'aikatan kotun da suke jiran shigowar Justice Fatima Jibrin. Ba a jima ba sai gata, mutumin da ke riƙe da wani littafi mai kama da kundin doka, ita ke biye da shi, sai kuma 'yan sanda biyu da ke left and right side ɗinta. Tana shigowa kowa ya miƙe tsaye har sai da ta isa mazauninta ta zauna, tare da buga gudumar kotu tukun kowa ya zauna. Sai da ta sanya farin tabarau ɗinta tukun ta fara duba takardar gabanta, daga bisani ta buƙaci magatakardar da ya karanto ƙararrakin da ake da su. Kamar mai jira ko ya karanto ƙarar waɗannan matasa da suka yi kisa, zuwa kes ɗin Malam Yusha'u, zuwa kuma na ƙarshe wanda mata ce ta yi ƙarar mijinta kan tana so a raba aurensu. Ganin lawyers uku ne zaune, ya sa Justice Fatima buƙatar lauyoyin su gabatar da kansu da kuma waɗanda suke karewa. A hankali biyu suka tashi a matsayin masu kare matasan, wato masu laifi, sai kuma ɗayan da ke kare wanda aka kashe, wato masu ƙara. Bayan gama sauraron ƙara, aka tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan aka dawo aka ɗaura. Da alƙali ta buƙaci lauyoyi su gabatar da kansu, sai ɗaya tal aka samu wanda su ne masu ƙara. Hakan ya sa kowa ya tabbatar da shari'ar mai sauƙi ce, tunda babu mai kare mai laifi. Kenan a yanzu za a yanke hukunci saɓanin ƙarar da ta gabata, wacce aka ɗaga sauraronta zuwa gaba. Nan aka fara sauraron ƙara, barista sosai ya baje kolinsa wajen ganin ya gabatar da hujjojinsa masu kyau. Cikin ikon Allah kuma da aka kira malam zuwa gaban teburi don ya amsa tambayoyi. Tashi ɗaya ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi, ya kuma tabbatar wa kotu cewa ba ƙage aka masa ba. A nan har ya ƙara tona wa kansa asiri cewa shi ya kashe ƙanin ubansa da yake limami saboda ya maye gurbinsa don ya ɓoye baƙar ta'asar da yake da burin yi, kuma ya ci nasara, sai dai kuma an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ai kuwa hakan ce ta kasance. Don a ranar aka yanke wa Malam Yusha'u hukuncin shekara 20 a gidan gyaran hali tare da aiki mai tsanani bisa yin tsafi da yake yi wanda sam dokar ƙasa bata amince da hakan ba. Sannan kuma ga laifin marriage abuse. Yaransa gaba ɗaya an zo da su kotun, hakan kuwa sosai ya ja hankalin mutane. Kowa na Allah wadai da mutum irin malam da ya ɓoye ainihin fuskarsa yake cutar da mutane. Jin hukuncin da aka yanke masa ya sa kowa jin daɗi, ko ba komai an rage mugun iri. Sai dai fa duk da haka ba kowa ne ya so hukuncin ba, musamman yaransa da suke da wayo. Uba ko a ina uba yake. Sai dai to yaya za su yi? Abin farin ciki ne hakan ma gare su. Tunda kotu ta ba wa iyayensu mata damar ɗebe yaran daga wancan gidan, sabbin matan da ya aura kuma an ba su dama da zaɓin ci gaba da zama da shi. Idan suna ganin ba za su ci gaba da zama da shi ba, to za su iya neman saki daga gare shi. Ana gamawa da wannan kes ɗin aka wuce da malam zuwa gidan kaso, fuskarsa babu alamar nadama ko kaɗan. Daga nan aka ƙara tafiya hutun wucin gadi. Justice ta buga guduma tare da miƙewa. Sai da ta fice da muƙarrabanta tukun surutu ya kace mai a ɗakin sauraron ƙarar. Daga nan aka fara ficewa ana ci gaba da jajanta abin da ya faru. Hajjaju, Larai 'yar sarkin Zubo, sai suka yi farin ciki da hakan. Babu ɓata lokaci kuwa suka wuce kowacce tare da yaranta. Hamdala sosai Hamra da ahalinta suka yi suna ƙara jinjina wa barista bisa ƙoƙarinsa na ganin komai ya tafi daidai. Washe gari kuwa suka haɗa liyafarsu a nan cikin gidan, daga nan kowa ya koma. Sai kuma ƙara ta gaba, wacce ita ce ta Baffa. Hamra ma tare da su Alhaji Ismail da Dadda suka koma saboda ƙara roƙon tafiya da ita da Daddan ta ƙara, wanda dai duk ba a son ran ya Mubin ba. Daren ranar hukumar Human Rights suka tsunduma cikin kes ɗin, sun kuma ba wa Hajjaju da Larai tallafin kuɗaɗe masu tsoka don kula da yaran nasu. Cikin wannan lokaci sosai Hamra ta saba da ya Ja'afar, ya kuma bayyana ƙudurinsa na aure a kanta, wanda ta nuna masa farin cikinta. Ya Ja'afar irin mazan nan ne da suka iya soyayya mai tsayawa a rai, baya kunyar kowa kuma a gaban kowa ya nuna mata so yake. Mahaifiyarsa kanta ba kunyarta yake ji ba, sai in ya ƙunsa rashin kunyarsa ya bar Hamra da jin kunya. Ganin yadda yake zaƙewa ya sa ta fara tunanin yin istikara, ba ta son ta kuma yin zaɓin tumun dare a rayuwarta.
Shi yasa ta fara wannan tunanin. Sau kusan uku tana yi, sai dai. To jama'ar Mutta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.